Malam, kamar yadda a gado aka ce a bawa ya mace 1 bisa 2 ko a ba su 2 bisa 3 in sun wuce ɗaya. Shi malam, shi ma ɗa namiji akwai rabonsa kamar haka? Abin da ake nufi, idan mata su kaɗai ne zalla, ba ka da ɗa namiji kwata-kwata, shine ake ba mace in ita kaɗai ce. Misali, mutumin da ya rasu sai ya bar miliyan 3, ya bar ya mace ƙwaya ɗaya, sai a bata miliyan 1.5, shine rabin kuɗin, ta ci rabi. In ya bar miliyan 100, sai a bata miliyan 50. In ya bar miliyan 1000, sai a bata miliyan 500. In ya bar miliyan 2000, sai a bata, in ya bar biliyan 2, sai a bata biliyan 1. Wannan rabin za a yi ta bata. Idan kuma ‘ya'yanka mata ne guda biyu, sai ka bar miliyan 3, to sai a ba su miliyan 2, a aje miliyan 1 na miliyan 1 saboda namijin da yake kusa da su, wanda shine zai dinga kare su, kasa ba a ba shi ko kwabo bai gudu ya basu. Sai aka aje wannan ɗayan saboda aula rajulin zakari. Idan kuma namiji ne da mace, yanzu ma ba abin da za a bari. Sai ka mutu ka bar ɗa namiji da mace, ka bar miliyan 3, to sai ya ɗau miliyan 2 ya ba ƙanwarsa miliyan 1. Ya kuɗin ya ƙare. Shi inda namiji, to kawai raba musu za a yi daidai, za a raba musu, za a yi iya su, ba za a bawa wani kuma na waje ba. So mutum uku in akwai su, ‘yan uwa shaƙiƙai da li'abbai da li'ummai ba sa gado. Da uba, uba ya tsare shaƙiƙai da li'abbai da li'ummai. Ɗa ya tsare shaƙiƙai da li'abbai da li'ummai. Jika ɗan ɗa ya tsare shaƙiƙai da li'abbai da li'ummai. Waɗannan su ne cikakkun magada da suke cinye dukiya gaba ɗaya abin da ya ragowa. To idan aka zo uba aka sallami kowa, in ba 'ya'ya, duk na uba ne. In aka sallami 'yan uwansa namiji, ragowan sai a ya zama asibi kenan, kuma ya zama mai farilla. To shi da 'yan uwarsa sun samu miliyan 3, sai ya ɗau biyu ya bata ɗaya. Mata su biyu sai su ɗau miliyan 2, a aje miliyan 1. Mace ita ɗaya sai a bata miliyan 1.5 a cikin miliyan 3. Kaji yadda tsarin yake.